Wa sallallahu ala nabiyul karim. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi, muna kowa da kowa barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan rana ta Talata, rana mai albarka wanda ya daidai da 3 ga wannan sabon wata da muke ciki. Watan Musulunci wanda muke cikin wannan wata wanda daga shi sai watan Ramadan. To, insha Allah rabbi, Allah Ubangiji ya ba mu iko da nasara na shiga wannan wata na Ramadan da muke ciki insha Allah rabbi. Akwai wasu bayan Allah da suka yi magana ɗazu da safen nan, suna man cewar suna wannan azumi na neman shiga, ba su da yadda za su yi, suna son su yi booking abinci. Harkoki duk sun tsaya yanzu, ya ga ya za a yi? Suka nemi taimako, suka nemi alfarma, su kuma suka nemi taimako ga Allah, kuma sannan suka yi man bayani insha Allah wanda sun na gamsu da dukkanin bayanansu, wanda a halin yanzu muna gabatar musu da aiki ne da sarrafi, wanda wani bawan Allah, wani ɗan jihar Kano ne, wani kuma ɗan jihar Kaduna, sai kuma wani ɗan Sokoto. Muka gabatar masa da wannan aiki insha Allah rabbi. Kamar da kuke gani, wannan aiki ne na mutum ɗaya daga cikinsu. Mun fitar masa da adadin naira miliyan 5 5. Eh, shi ɗan Sokoto mun fitar masa da adadin miliyan 8 ne na naira. To, wannan aiki ne da muka gabatar da shi a yau da safen nan insha Allah rabbi. Muka tura rafani ya kai musu, wani kuma ya tura namba aka tura masa insha Allah rabbi. To dai babu abin da za a ce da ku, muna muku fatan alkhairi, musamman yadda kuke yawan yi mana fatan alkhairi babu dare babu rana, kuke kiran muke, kuke tura mana saƙo ta WhatsApp, kuke tura mana saƙo ta message na fatan alkhairi, musamman yadda kuke godiya, kuke farin ciki, kuna jin daɗi insha Allah. To mu a harka na taimako bayan Allah mabukata, mutanenmu na faɗin duniya, manya-manyan baƙinmu na faɗin duniya wanda suke ziyartar mu, suke kiran mu, suke mana magana akan bisa ga aiki. To duka muna ma kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah rabbi. A kowane lokaci, a kowane lokaci mukan gabatar da aiki, mukan ji da baƙi, mukan saukar baƙi, kuma insha Allah rabbi mukan ji da baƙi. A duk inda kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar namba mu kai mana magana a WhatsApp, ko ka kira mu, ko kuma ka tura mana message insha Allah rabbi, bisa ga aiki, bisa ga buƙatunka na rayuwa na yau da kullum da kake da buƙata insha Allah za ka iya ɗaukar namba ka mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Kuma alfarmar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma yin aiki biyu kan matsala guda ɗaya duk girmanta, nan take insha Allah. To dai muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Masha Allah, alhamdulillah.